Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya shigar da ƙara kotun ƙoli yana ƙalubalantar tsige shi da kotun ɗaukaka ƙara ta yi. Rahotannin sun ce Abba ya shigar da ƙarar ne a ranar Laraba. A cikin sanarwar ɗaukaka ƙarar da jam'iyyar NNPP ɗin da ɗan takaranta na gwamna suka shigar. Jam'iyyar da Abba ke neman kotun ƙoli ta soke hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi na zartar da tsige shi tare da tabbatar da hukuncin kotun sauraren ƙararrakin zaɓe. Dakarun sojojin Najeriya sun ceto mutane guda 31 da aka yi garkuwa da su bayan da suka kai wani samame a maɓoyan 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Tangaza da ke jihar Sokoto. An tattaro cewa gasurukumin 'yan ta'addan sun ja da baya ne bayan da dakarun sojojin Najeriya suka ƙara ƙaimi wajen kai harin. An gudanar da aikin haɗin gwiwa ne a ƙauyen Aliya Fulani da kuma dajin Bauni da ke jihar Arewa maso yamma. Ministan babban birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike, ya ce sun mayar da kuɗin bayar da takardar mallaka na fili C of O a birnin naira biliyan 5. Ya bayyana haka ne a yayin da aka yi wani taro da ƙungiyar masu gina gidaje a Abuja a ranar Talata. Wike ya ce za a iya biyan kuɗin daga watan 4 don mutum ya mallaki filin, inda ya ce bayan da za a damƙawa wanda ya nemi takardar. Ministan ya kuma ce zai nemi amincewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin haɗa lambar shaidan zama ɗan ƙasa wato NIN da kuma takardar kafin a ba wa mai neman ta. Ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Hamas sun amince da tsagaita wuta na tsawon kwana 10, inda kuma a lokacin za a yi musanyar fursunonin Falasɗina guda 300 da Yahudawan Isra'ila kusan 100. Jaridar Times ta Isra'ila ta ce Isra'ilan ta ruwaito haka ne a ranar Laraba, inda ta ambato wasu majiyoyi daga gwamnatin Isra'ila. Sai dai wa'adin kwanakin tsagaita wutan ya ƙare, inda za a ci gaba da yaƙi kamar yadda jaridar ta ruwaito. Shi ma shafin labaran Isra'ila na Ynet ya ruwaito cewa Isra'ila ta ƙudiri aniyar aika wa Hamas sunayen fursunonin da za a yi musanyar da su. Wani ɗan majalisar dokoki a ɓangaren adawa na Ghana ya nemi afuwar Harry Maguire, ɗan wasan bayan da Manchester United. Hakan ya zo ne saboda kwatanta ƙwazonsa da kuma rashin iya gudanarwa na gwamnati a fannin tattalin ƙasar. Ghana dai tana fama da matsalar hauhawar farashin kaya ne wanda ya zarce kashi 35 da kuma tarukan bashi. Da yake neman afuwar, Ishaq Adongo ya ce ɗan ƙwallon na baya na Manchester Harry Maguire ya canza har ma ya zama muhimmin ɗan wasa a ƙungiyarsa. Ɗan majalisar na Ghana a bara ya yi zolaya ga Maguire, wanda ya ce ya zame wa Manchester United alaƙaƙai da ke taimakawa abokanan hamayyarsa ta cin kansu da kansu.